Su zo su gogayya da maza. Sai da kuma yanzu sai gudun ya tushe, kuma an gama fito da su, sun rasa yadda za su yi su rayu. Mace ka ɗauke mata komai, amma hankalinta yana waje. Komai ka ɗauke mata, amma hankalinta yana waje. Allah, babanta yi mata kaza, komai an mata, komai an mata, amma fa tana zuwa gidanka, ko meye da kai hankalinta yana waje. Ka ba miliyan kaza baya, amma ka ƙi ka bar ƙofa ƴaƴan talakawa su, sai ka ɗauko mata kawai ta zo ta koyarwa a makaranta dan zalunci da rashin imani. Kana da miliyan kaza, bar ƴan talakawa mana, abinda za su ci ba su da shi. Amma ya ka ɗauko mata ka aika ga wata ƙofa an samu wata ta je ta koyarwa a makaranta. Me za ka yi da abin da Allah ya baka? Ka toshewa ƴaƴan waɗanda ya kamata su samu. To kuma daga nan tana da headmaster, in ba mutumin kirki bane, in a office ne, in aikin office take, tana da shugaba, in kaza, gashi na abubuwa da yawa. So daga sai wajen ya tushe, to irin wannan din bata samu ba. So daga koya za ta yi, ta raina wa'annan ƙananan sana'o'i. Mu da ka je cikin gari ba wata mace da take zaman banza, Allah. Ko amarya aka sai an kawo ta da kayan sana'a. Wata ga murjin taliya za su wanda dai ba za ta zauna ta rasa abin da za ta yi ba, wata ta yi kankara, wata ta yi mene, haka nan gashi nan dai suna da wani abu. Amma yanzu kai mace ma ka kawo mata wata sana'a wai ta zo ta yi murjin zare, kai ka doshe ta da wannan abun ma, babanta za ku fara rigima da shi. Kawai sana'a ka samo mata aiki, samo mata aiki, kawai samo mata aiki, guri kaza ana aiki, naji ana raba ofa, samo wa yata. Subhanallah. Wa qarna fi buyutikunna, duk ba ka kulawa da ita. Saboda wannan abun shine babban abin da ya janyo mata suke ta fajirci yawanci. Sai a ce wai ta yi zina dan ta ci abinci, ina sana'o'in da za ta iya yi ta yi? Ba wanke-wanke, ba sana'o'i ƙanana. Wa hulwanul kahini, manzo Allah ya ce ma'anar hulwanul kahini rashawatuhu, cin hanci da cin hanci da ake bashi. Wa ma yutala an yatakahana, da abin da ake bashi akan yayi duba ko yayi wannan tsafin, wannan to haramun ne. Wayannan abubuwan guda uku haramun ne mutum ya ci su: kuɗin kare, kuɗin karuwa, da kuɗin boka. Ya halatta mutum ya tasarrufi da su ko ya amfana da su ba. Kar ka matsi irin waɗannan abubuwan ma, kai nesa da su. Qala Malik, Imam Malik ya ce akrahu samanul kalbi dari wa ghairu dari li nahyi rasulillah. Imam Malik ma ya kawo. Imam Malik ya ce ni na kyamaci kuɗin kare mai cutarwa da wanda ma baya cutarwa, da mai amfanin da wanda ba shi da amfanin, saboda na ji an ce.